Rahim. Hamshaƙiyar uwa. Kashi na 18. Na gyara ko ina a sashensa, sannan na dawo na gyara nawa. Na karya, na yi wanka, sannan na je gaida Hajiya. Ta ce, ya baƙunta? Na ce, Hajiya, ai na zama 'yar gida. Ta ce, a'a, har yanzu ke baƙuwa ce. Tunda baki gano lokacin da ya kamata ki gaisa da mutanen gida ba, sai rana ta hudo kike iya fitowa. Ina fatan dai ba sai yanzu shi ma Ubangiji aka gaida shi ba. Na matsa kusa da ita, na sunkuyar da kai ina ɗan murmushi. Ba yanzu ba ne, tunda zai fita ya tashe ni. Nan ɗin ne dai Allah bai sa na zo akan lokaci ba. Ina neman afuwa akan hakan. Ta ɗan taɓa baki ta ce, ko kusa baki yi laifi ba, gidan auren ki ne nan, dole ki huta in sautin kika zaɓa. Na sunkuyar da kai na ce, akwai abin da za a yi muku ne? Ta ce, a'a, babu komai. Ki je ki sallami mijinki mana. Na sunkuyar da kai ina zaton yana shiryawa ne domin tafiya kasuwa. Ta ce, in ya gama ai dole za ku yi sallama ko? Na miƙe tare da faɗin, to Hajiya. Ina sane na yi musu haka, sai da ya shiga na zo gaishe ta. Dole ni ma in nemi mafita ta akan wannan lamarin, amma ina da buƙatar sanin wasu abubuwa. Zan tashi sai ga su Mima cikin shirin makaranta, suka durƙusa har 'yar Anisa suka gaida Hajiya. Na ce, kun gama shiryawa? Suka kalle ni sai suka ce, Hajiya, ina Daddy? Ta ce, yana ciki, ku je da sauri ku gaida shi, kar fa ku jima, ku dawo yanzu ku tafi. Azima ta shigo ita ma cikin kayan makaranta ta gaida Hajiya, sannan ta nufi ciki kenan za ta gaida mijina. Na miƙe tare da faɗin, to bari in je. Hajiya ta ce, Allah ya albarka. Ina shiga falonsa na samu yaran suna ta wasa. Azima ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinsa. Na dube ta sai na ji wani kishinta ya kama ni. Na ce, ke ɗan jira mana. Ta tsaya. Na ce, zauna bari ya fito. Ta ce, za mu yi latti. Yadda ta yi maganar ya nuna ita ma akwai alamun kishin. Na ce, bari ya fito yanzu. Ya gama shiri tsaf cikin farar shadda. Ya ce, yau ba a zo an bani kaya ba. Na ce, na je gaida Hajiya ne. Ya janyo ni jikinsa. Jiya kin yi bacci kin bar ni, na san gajiya ce. Na ce, na gaji sosai, kuma in na yi bacci aka tashe ni dama ciwon kai nake yi. Jiya Allah ya taimake ni kaina bai yi ciwo ba da ka tashe ni. Ko da yake na koma baccin da wuri. Ya ce, to saboda me? Na ce, ban sani ba, amma ƙila domin bana yin baccin rana ne. Ya ce, to kin ci bashin na jiya, yau za a maida min. Na zaro ido, bashin me? Ya ce, zan faɗa miki in na dawo. Na ce, yara fa na jiran ka a falo. Da sauri ya fito yana faɗin za su yi latti. Azima ta gaida shi, ya amsa tare da tambayar ya ya ga fuskar taka ba walwala. Ta ce, ba komai. Ya ɗauki yaran duk ya sumbace su, ya musu addu'a, suka rugo gurina. Momi, ina kwana? Na amsa na yi musu addu'a nima. Azima ta gaishe ni, na amsa, sannan suka fita. Ya kalli ni, momin yara. Na ce, na'am daɗin yara. Muka koma ciki muna dariya. Ya zauna bakin gado yana min wani kallo. Zan tafi kasuwa, ina ƙishirwa. Na yi kamar ban gane ba sai na ce, bari a ɗibo maka ruwan mana. Ya ɗauki jakar shi na amsa yana faɗin, ba wannan ba. Na ce, to wanne? Ya lakuci kumatuna. Za ki san shi in na dawo. Muka fito har ƙofar falon. Hajiya na miƙa masa ya ƙi amsa, ya shige falon. Hajiya ya rusuna ya ce ya cire hula, ta dafa kanshi tana yi masa addu'a. Ya miƙe, na sashi kallon Hajiya cikin ɗari-ɗari. Na ce mishi ga jakar, ita ma ni take kallo. Ya ce, kin fasa raka ni motar ne? Na kalla Hajiya da sauri, ta da kai alamun in ji, sai na bi shi. A falon kusa da waje ya tsaya ya ce, da ba za ki rako ni ba, tsoron me kike ji? Na ce, ina jin nauyin Hajiya ne. Ya ce, Hajiya za ta ji daɗi ta ga kina kula da ni. Yana cikin abin da take dubawa a cikin jarabawarta. Na sunkuyar da kai. Dama kai ma ka san Hajiya tana jarabawa? Ya sunkuya ya sumbaci leɓuna na. Ya ce, ki koma daga nan, bana son masu aiki su kalle ki, ki zama tare da wayarki, zan kira ki. Na ce, Allah ya tsare ya ba da sa'a. Na dawo na durƙusa gaban Hajiya. Na ce, za a yi miki wani abu ne? Jin shiru ya sa na ɗago na dube ta. Ita ma ni take kallo. Na buɗe baki zan yi magana. Ta ɗora yatsanta kan leɓenta da sauri alamun in yi shiru. Sannan cikin isa ta ce, haka kuke magana kamar kuna yin magana da maƙota? Haka kike yi wa ɗana magana? Da irin wannan sautin kuke hira lokacin da yake zuwa zance? Na yi shiru ina kallon ta. Ta girgiza kai sannan ta ci gaba da faɗin, akwai buƙatar ki sake sabon tsari game da irin wannan hayaniyar da kike tsammanin cewa magana kike yi. Na kaɗa kai alamun na ji, domin ina tsoron kar in yi magana in sake yin sauti mai ƙaran da ta ce. Ta ce, tashi ki je, kuma ba ina nufin ki kama baki ki min gum in an yi magana ba, ki kaɗa kai kamar ƙadangaruwa ba. Da leɓuna na amsa, ban bari sun fitar da sauti ba. Na ce, to.
Na zauna a bakin gadona na yi shiru, ina tunanin wajibi ne in koyi yadda suke magana domin in sama wa kaina sauƙi. Amma ta yaya? Wa zai koya min yadda suke magana? Amma kuwa anya ba nau'in wulaƙanci a lamarin Hajiya? Shi so ɗaya ya min magana tun yana zuwa zance, kuma daga lokacin na rage sautin muryata in muna magana da shi. Sannan Juma da yaran ai duk na yi magana da su, amma ban ji wanda ya ce komai game da sautina ba. Na tuna yadda Hajiya ta wani toshe kunne kamar na kunna mata lasifika, kuma ita ma mun sha yin magana da ita kafin yau. To ko yau ɗin na ɗaga murya ne? Na tambayi kai. Ko ma menene, na sha alwashin yadda na shigo gidan nan, matsawar ba da mijina na samu matsala ba, zan jure komai da komai in samu zama hamshakiyar kamar yadda ta faɗa. Na yi gyaran murya na soma gwada yadda zan yi magana a gidan da kowa a gidan. Shamaki a kasuwa duk wani kai kawo da wata ganawa da manyan kwastomomin su da yake yi, sai amaryarsa tana zuciyarsa. Allah Allah yake ya ɗan samu dama ya kira ta ya ji muryarta kuma ya tabbatar tana cikin ƙoshin lafiya. Ina tsaka da gwaji kiransa ya shigo. A zuciyata na ce yauwa, bari in gwada da shi. Na ɗaga na amsa da murya ta can ƙasa. Da sauri na ji ya ce, "Baby, me ya faru? Ba lafiya ne?" Na ce, "A'a, me ka ji?" Ya ce, "Muryarki wata iri." Na ce, "Ina koyon yadda zai ke yin magana da ku ne." Ya ce, "Kamar yaya kenan?" Na ce, "Ashe ina ta magana da ƙarfi maimakon ka faɗa min sai ka ci gaba da sauraro na a haka, sai da Hajiya ta nusar da ni a yau. Dan Allah ka yi haƙuri, kuma daga yau na saukar da muryata ni ma." Na ji ya yi shiru, can ya ce, "Kar ki takura kanki, zuwa yanzu ni na saba da maganar ki." Ya canza magana da faɗin, "Fatan kina cikin ƙoshin lafiya." Na ce, "Lafiya lau, ya kasuwa? Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin." To yau ma rana ta uku haka na fuska sai ƙarfe 12 ya shigo, ni kuma na yi kwanciya ta na kulle ɗaki, ban ji bugunsa ba sam, ban farka ba sai kiran sallar asuba. Da na farka na ganna a ɗaki na, take na ji fargaba ko yaya wannan bawan Allah zai ɗauki abin oho. Cikin sauri na ɗauko wayata na duba, bai kira ni ba. Na shiga ban ɗaki na yi alwala na fito, na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. Da sauri na je na buɗe, shine a tsaye za shi masallaci. Ya ce, "Ashe kin tashi ma, to shikenan na tafi masallaci." Babu wata alama ta damuwa da ta nuna a fuskarsa. Na ce, "To da ma kai ta kira na ne, baccin ne mai nauyi ban ji ba." Ya yi murmushi, "Kada ki damu, ban kira wayar ki ba ma saboda za ta tashe ki bacci, kuma kin ga kanki zai yi ciwo. Yanzu ki je ki yi sallah, ni ma kada in makara." Na idar da sallah na zauna kan sallaya ina tunanin ta ina zan ɓullo wannan al'amari. Yanzu ma na san zai tafi kasuwa, zai shigo ya shirya. Na ɗauko Ƙur'ani na zauna ina ta karatu har ƙarfe 7. Na tashi da sake wani salon dabarar, na shiga na fesa wanka, na gyara fuskata, na zuba kwalliya, na saka atamfa doguwar riga, na ɗaura ɗankwali na. Bayan na saki gashi na a kafaɗata, na fesa turaruka, mayafi na na yafa kamar mai zuwa unguwa, na nufi gaida Hajiya. Suna zaune kamar kullum suna zantuka ƙasa ƙasa. Na yi sallama can ƙasa maƙogwaro, suka amsa. Na durƙusa na gaida Hajiya, ta amsa fuska a sake. Sannan na juya na gaida shi, amsa yana ta kallo na. Na dan zauna jim, sai na duba Hajiya, zan iya zuwa in taya su Juma aiki? Duk suka kalle ni. Ya kalla Hajiya da sauri ta ce, "Menene dalilin ki na so shiga ɗin?" Na ƙasa ƙasa da murya, dama dai ina son in koyi wasu abubuwa ne waɗanda ban taɓa ba. Ta ce, "To sai ki rubuto min abin da baki iya ɗin ba, kin ga sai in sa a koya miki." Na koma gefe na zauna ina kallon su, sai satar kallo na yake yi, da mun haɗa ido sai ya faki idon Hajiya ya ɗaga min gira. Can Hajiya ta ce, "Kin ga tashi ki je, kin raba mana hankali muna magana." Na yi mata sallama cikin ladabi sannan na tafi. Ina ta kai kawo a cikin ɗaki ina neman shawarar da zan yanke. Hajiya ba za ta yarda in zauna kusa da su ba, kuma ba za ta bari in raɓi su Juma ba. Ga mijina mun yi nesa, dole sai in sama wa kaina farin ciki. Na nufi gefen sama, jiya Rahin da yara ana shirin makaranta. Na zarce gurin su. Ta taga nake kallon yadda suke shirin, sai na shiga na ƙara gyara musu. Mubina ta ce, "Momi, saboda ke momi ce shine kike saka mana kayan mu?" Na ce, "Eh mana, ai ita momi ta san ta ga yaranta sun yi kyau sosai, sun fi kowane yara." Mima ta ce, "Zainab ƙawata ta ce su momin su take yi musu homework, mu kuma sai dai Aunty Lesson take mana." Na ce, "Wace ce kuma Aunty Lesson?" Rahin ta ce, "Wadda ke zuwa gida tana ƙara musu karatu." Na ce, "Au, to Ina kuma Azima take? Rahim ta nuna min ɗayan ɗakin da hannu, tace ita ga ɗakin ta can. Na tashi na nufi ɗakin. Tana zaune bakin gadon tana saka safa. Ɗaki ne sosai irin na mace da komai a ciki. Ta bi ni da kallo. Ni ma da ita nake kallo, zancen gaskiya kuma yarinyar tana da kyau sosai. Na ce, "Azima, baki zo ɗaki na ba. Ni gashi na zo naki. Ko ba kya son mu saba ne?" Ta ɗan taɓa baki. "Ni bana da ra'ayin sabawa da kowa sai Hajiya kawai." Na ce, "Haka ne, ni ma kuma na fi sabawa da Shamaki." Ta kalle ni da sauri, sai kuma ta sunkuyar da kai ta cigaba da abin da take yi. Na ce, "Bari in tafi. In kin dawo zaki zo ɗaki na?" Ta girgiza kai tare da furta a'a. Na tafi ina mamakin 'yar ƙaramar yarinya ta iya kishi haka. Ɗakin sa na koma na shiga gyarawa har na gama bai zo ba. Na fito, Juma ta dawo daga kai min abinci. Na ce a kawo turaren gefe na. Ta ce to. Har zan tafi sai na ce bari in jira ta domin in yi amfani da damar in ji wani abu a gurin Juma. Ta kawo turare ta ake za ta tafi. Na ce, "Ni ko Baba Juma, da Allah ina da tambaya." Sai na ga ta juya da sauri tamkar bata ji ni ba. Na cika da mamaki na kama hanya na yi ɗaki na. Kaina gaba ɗaya ya kulle, sai na ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Ina buɗewa sai na ga Juma da turaren gefe na. Ta ce, "Ai yan nan na ji ki ɗazu. Ki yi hankali, ba ko ina ake magana a gidan nan ba domin cike yake da kyamarori." Na zaro ido. Ta ce, "Zan samu wani dalili da zan shigo ɗakin baccinki a ciki ne ba a saka kyamara ba?" Bata jira jin me zan ce ba ta wuce. Na koma na zauna ɗabas akan kujera ina tunanin wace irin kyamara. A zuciyarsa na ce ƙila irin ta gidan ya Umar soja wadda ya sa wa Asmi a littafin da na taɓa karantawa na fuska biyu. Ashe dai akwai shi a gaske kenan. To in yaya Umar Faruk ya saka wa Asmi kyamara domin ya ga abin da take yi in baya nan, ko tsoron karya na kar ta kawo masa namiji gida, su kuma nan gidan saboda me suka saka? Dole akwai buƙatar in shiga taitayina sosai, tunda shi kanshi da yake iƙirarin sona bai sanar da ni cewa in kula akwai kyamara ba. Laf na yi a cikin ɗaki a saman gadona, hatta karin na kasa yi. Can na ji an buɗe ƙofar falo na an shigo. Na san shi ne domin na ji ƙamshinsa. Na tashi zaune. Ya ce, "Wai har an yaye ni ne?" Na ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "Ba za a zaɓa min kayan ba?" Na ce, "To ai kai ne kai nake jira." Ga mamaki na sai ce, "To ba sai a ciro a ajiye min ba tunda an gyara min ɗakin?" Na miƙe, "To mu je in baka." Ya kamo ni zuwa jikinsa. Ya ce, "Baby, sai in ga kamar kina guduna ne. Jiya kika ƙi zuwa ɗakin mijinki." Na ce, "Barci ne ya kwashe ni." Ya ɗago fuska ta ya haɗa tsinin hancin mu. Ya ce, "Ba sai ki je can ki yi bacci ba?" Na lumshe ido na ce, "Yau zan yi haka." A ɗakin sa duk da na yi wanka sai da muka sake yi tare domin sai da ya ja dalilin haka. Gaskiya na yarda da son da yake min domin ya nuna min zallar haka, sannan ya iya tafiyar da mace cikin sati ɗaya na amarci. Bani da bakin magana. Damuwata shine ƙarancin lokacin da muke yi da shi. Duk dare sai na yi bacci yake shigowa. Babu haɗuwar asubahi, sai da safe kurum muke soyayyar da bata fi ta minti 30 ko 40 ba. Ba hira sam. Lokaci dai da za mu zauna muyi hira babu shi. Ko ya fita kasuwa sai dai in masa text na miƙa gaisuwa, amma fa in ina jiran shi amsa to ni ce zan ji haushi. Ɗan lokacin da yakan samu ya kira ni ma ba kullum ba. Ranar da na cika kwana 10 sai na tashi da mura. Da zai fita ya sanar da Hajiya, ta ce, "Aisha, sai an kira likita ne ko kuwa dai a kai mata magani?" Ya ce, "Ina ganin kawai a kai mata magani tunda ta yi aiki ma." Hajiya ta ce, "Allah ya sawwaƙa." Ina kwance a kan gado na ji sallamar Juma. Na ce ta shigo ciki. Ta kawo min magani mura, ta ce, "Hajiya ta ce a yi miki sannu." Na ce, "Ina amsawa." Ta ce, "To, ta ce a yi miki sannu, in kin ji ba wani sauƙi sai a kira likita." Na ce, "Ba komai." Ta ce, "Kwanaki kin ce za ki tambaye ni wani abu." Na ce, "Eh." Ta ce, "To ga shawara, duk wani bayani da za ki so ji in kin kwantar da hankalinki za ki same shi. Amma in kin fi son ki tambaye ni to kina iya tambaya, amma zance ka iya tasowa in faɗa wa Hajiya cewa kin tambaye ni abu kaza. Ban san ta ba, amma hakan ka iya shafar jarabawarki." Ta ƙara matsawa kusa. "Ba a banza kika ga na kwashe shekaru a gidan nan ba. 'Yar amanar gidan ce. Dan na yaba da halinki ba shine zai sa in zaɓe ki in buɗe musu sirri ba." Na ɗan taɓa baki ne domin ku lura da zaman gidan nan, ba wai domin ni da ke mu zama munafukan Hajiya ba. Tuni na yi mutuwar zaune, amma sai na dake na ce, "Allah sarki Baba Juma, waccan ranar dama zan tambaye ki ne ko zan iya zuwa kicin in ke taya ku aiki saboda in koyi wanda ban iya ba. To kuma na riga ma na tambayi Hajiya, ta ce in rubuta abin da zan koya sai ta sa a koya min." Juma ta ce, "Allah sarki, to ai Hajiya ba za ta yarda ki shiga kicin ba domin Hajiya ba ta yarda ɗanta ya ci abincin wata mata Wata matarsa ba. Amfanin ki ɗaya ki biya wa ɗanta buƙata, ki haifa masa 'ya'ya. Na danne tsoron da ya taso min na ce, to ita matar aure ai bata da yadda za ta yi sai abin da mijinta ya ce. Juma ta juya ta ce, ashe dai kin gano. Na bi bayanta da kallo a fili na ce, akwai aiki. To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.